Bayan labaran duniya za ku ji cewa China ta shige gaba domin sasanta rikicin rufe kan iyakoki tsakanin Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin. A ƙasar Ghana kuma, ƙungiyoyin manoma ne ke kokawa kan yadda haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ke ƙoƙarin kassara noman koko. To, za ku ji cikakkun waɗannan rahotannin da ma yadda sojojin Kamaru suka kuɓutar da ɗaruruwan 'yan Najeriya da ke hannun 'yan tada ƙayar baya. To amma kafin nan, ku fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. Nadin da China ta yi a ƙarshen makon jiya na sabon jakadanta a India ya cike wani gibi da Beijing ta bari a buɗe har tsawon watanni 18. Wannan dai wani gushiri ne tsakanin manyan ƙasashen masu kishi da juna da ke ganin da kamar wuya a magance rashin yarda da ke tsakanin ƙasashen biyu, cewar wani mai sharhi. Da ya isa birnin New Delhi a ranar Juma'a da ta gabata, Xu Fenghyong, mai shekaru 60 a duniya, ya ce an maye gurbin Su Weidong wanda ya sauka a shekarar 2022. Ƙoƙarin Murya Amurka na jin ta bakin ofishin jakadancin da na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar game da batun ya ci tura. Bayan isarsa, Shun ya wallafa a shafin S cewa yana shirye wajen ganin an yi aiki tukuru don wato na inganta hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, wato China da India, da ya ce a baya ta ɗan samu rauni. Sabon jakadan da ya dukufa wajen yin aiki tare da ƙasar domin ganin cewa an farfado da duk wani al'amari da ya shafi danƙon zumunci tsakanin su, inda har ya ɗora hotonsa a shafin X a lokacin da yake mika takardunsa ga ministan harkokin wajen ƙasar ta India. Wani taro da ƙasar Switzerland ta shirya ta far wato na ganin cewa an samu ƙasashe sun haɗu baki ɗaya domin ganin cewa an samar da mafita a rikicin da ke faruwa a Ukraine ya samu halartar ƙasashe fiye da 50, cewar shugaban ƙasar ta Switzerland Viola Amherd a jiya Laraba. Gwamnatin Swiss ɗin dai, wato ta 'yan ba ruwanmu, tana neman samar da wata farfajiya mai faɗi daga sassan duniya wanda ta aike da goron gayyata ga ƙasashe 160. Amherd ta faɗa a yayin wani taron manema labarai da shugaban Jamus Olaf Scholz bayan sun gana a Berlin. Viola ta kara da cewa Switzerland na son tattaro hankalin ƙarin ƙasashe daga kudancin duniya da China domin ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ganin an cimma wannan buƙata da aka sa a gaba. Shugaban China Xi Jinping ya jinjina ma hulɗar da ke tsakanin China da Rasha, ya kuma sha alwashin ƙara zurfafa ƙawancen nasu a yayin da ya karɓi bakuncin shugaba Vladimir Putin domin tattaunawa a Beijing. Kafar yada labaran ƙasar ta RIA Novosti ta ruwaito cewa shugaba Putin, wanda ke ziyarar aiki ta kwanaki 2 a China, ya kira hulɗar tasu a matsayin wani ginshiƙin daidaito a duniya. Ya ce ƙawancen na Rasha da China ba shi da nufin cin zarafin kowa. Putin ya bayyana jin daɗin shi ga China kan abin da ya kira ƙoƙarin China na ganin an magance halin da ake ciki a Ukraine, ya kuma ce zai samar da wato zai sanar da shugaba shi game da ci gaban da aka samu a baya-bayan nan. A watan Fabrairun shekarar 2022 ne dai Rashan ta mamaye Ukraine, lamarin da ya janyo ƙasashen duniya suka yi mata tur da Allah wadai da takunkumai daga ƙasashen yammaci da nufin tilastawa Putin janye dakarunsa daga ƙasar ta Ukraine. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Hukumar samar da abinci ta duniya mai ranga ta yi gargaɗin cewa akwai barazanar fari da afkawa 'yan ƙasar Sudan su miliyan 5 a sassan ƙasar da suka yi fama da yaƙi. Mataimakin babban daraktan hukumar Carl Skau ya ce akwai buƙatar gaggauta ganin wato gani a ƙasa game da alkawarin na taimakawa ga samar da taimakon jin kai ga ɓangarori daban-daban suka yi. Sok ya wato wanda ya dawo daga wani aiki da ya kai ƙasar Sudan a makon nan, ya ce lamarin ya yi muni matuƙa kuma yana ci gaba da taɓarɓarewa a cikin sauri. Ya ƙara da cewa mamakon wato makonni kaɗan kawai suka rage a yi tanadin abinci a sassan Darfur da Kordofan kafin damuna ta sauka, sadda hanyoyi za su gagara bi. Manoma kuma na buƙatar shiga gonaki su yi shuka lami lafiya kafin ɓarkewar ruwan sama.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce a yau Alhamis ya ziyarci birnin Kharkiv da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar domin ganawa da jami'an soji a daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da kai farmaki a yankin. Zelensky ya faɗa ta kafar Telegram cewa yanayi a Kharkiv ya yi matuƙar tsanani, amma kuma suna bisa kan lamarin. A 'yan kwanakin nan dai Rasha ta ƙwace ƙauyuka da dama a yankin na Kharkiv, inda take ci gaba da wato musayar inda wato inda ci gaba da nausawa Rasha ke yi ya sa Zelensky soke tafiye-fiye da dama da ya shirya yi zuwa ƙasar waje. A ranar Alhamis nan ne dakarun Ukraine suka ce yayin da lamari ya tsananta a Kharkiv, dakarun Ukraine din sun yi ƙoƙarin daidaita al'amura, sun kuma daƙile hankoran da Rashan ke yi na ci gaba da nausawa zuwa wasu yankuna.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Ƙasar Jamhuriyar Benin ta sake baiwa Nijar izini na wucin gadi domin soma dakon ɗanyen manta daga tashar jiragen ruwan Seme bayan umarnin hana tankokin ɗaukar man da Nijar ɗin ta fara shigar da shi a kasuwannin duniya da shugaba Patrice Talon ya bayar a makon jiya. Ƙasar China ce ta shiga tsakani a wannan dambarwa da ta samo asali tun daga matakin rufe iyakar da hukumomin mulkin sojan Nijar suka ɗauka bisa zargin Benin da baiwa Faransa damar girke dakaru da nufin yi musu kutse, zargin da Benin ɗin ta ce ba shi da tushe. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da wannan rahoto.
Nous avons donc décidé d'autoriser le chargement du premier navire qui mouille dans nos eaux.
Ministan ma'adanan Jamhuriyar Benin kenan lokacin da yake bayani a taron manema labarai, inda yake cewa ƙasarsa ta amincewa Nijar ta fara loda ɗanyen mai kan jirgin farko a matsayin matakin wucin gadi a bisa la'akari da yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Saidu Adambe da ke samun danne gargada daga wani wakilin tawagar kamfanin CNPC China ya fara da cewa ƙasarsa za ta yi iya bakin ƙoƙarinta don sauke nauyin da ya rataya a wuyanta a yarjejeniyar da ke tsakanin ɓangarorin uku. Da yake bayyana matsayinsa a kan wannan al'amari, shugaban ƙungiyar siyan ta 'yan kasuwar import export, Alhaji Yakuba Dan Maradi, na cewa tun can farko Nijar 'yar kallo ce a wannan rikici.
Tun da ka san ai man an sadanta shi ne ga hannun kamfani, shi kuma wannan kamfanin na China ne. Shi wannan kamfanin na China shi ne ya yi yarjejeniya tsakanin shi da gwamnatin Benin bisa ga sufurin shi zuwa ƙasarsu ko kuma zuwa ga ƙasashen waje. Don kenan abu ne wanda ya fi shafuwa ƙasar China da ƙasar Nijar.
A ƙarƙashin jerin wasu yarjejeniyoyin da suka haɗa Nijar, China da Benin ne Nijar ta shimfiɗa bututun man da ya ratsa jihohin Difa, Zinder, Maraɗi, Tawa da Doso. Yayin da ita ma a nata ɓangare Benin ta gudanar da makamancin wannan aiki daga iyaka zuwa tashar jirgin ruwan Seme da nufin soma fitar da ɗanyen mai a tsakiyar watan na Mayu. To sai dai juyin mulkin da aka fuskanta a Nijar ya haifar da tsamin dangantaka a tsakanin gwamnatin Patrice Talon da hukumomin mulkin soja, lamarin da ya shafi wannan harka. Wani masanin tattalin arziki, Isu Bubakar Kado, na alakanta abin da rashin lakantar abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa.
Ka san duk yawancin tattalin arziki yanzu na ƙasar Benin, Shinuwa suna ciki, sun sa kuɗin su. Yana ganin sun gaya mai gaskiya, sun kwatanta mai bashi da gaskiya ga wajen fannin doka, kuma in yan matsa tana yi wa ya samu matsala da su. In ka ɗauki dokoki na duniya, sun hana a hana ma ƙasa wadda ba ta da kusan teku ba, a hana mata ta kawo kayan ta bakin teku. Doka ba ta yarda da wannan ba.
Ganguna 90,000 daga cikin 110,000 da aka fara haƙowa a kowace rana daga rijiyoyin Agadem na jihar Diffa ne Nijar ke aikawa tashar jirgin ruwan Seme a kan hanyar cin kasuwannin duniya. To sai dai hukumomin ƙasar Benin a wasikar da suka aike wa jakadan China a ranar 6 ga watan Mayun nan sun sanar cewa ba za su bari a fara lodin ɗanyen man ba har sai mahukuntan Nijar sun buɗe iyaka da ƙasar su. Mafari jami'an kamfanin CNPC suka garzaya Kwatano don warware wannan kikikaka a matakin da aka kira na wucin gadi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma.
Ƙungiyar manoman ƙasar Ghana ta yi gargaɗin cewa ƙasar na iya rasa matsayinta na ƙasa ta biyu da tafi noman koko a duniya idan har mahukunta ba su ɗauki tsauraran matakai a kan ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a gonakin da ake noman kokon. Gargaɗin na zuwa ne bayan hukumar noman koko ta ƙasar ta sanar da mayar da dala miliyan 250 da ta samu daga Bankin Raya Ci Gaban Afirka domin bunƙasa harkar noman koko sakamakon gurɓacewar ruwan noman koko a ƙasar. Wakilin mu Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Gargadin na zuwa ne bayan da hukumar koko ta ƙasar Ghana, wato Cocoa Board, ta sanar da mayar da dala miliyan 250 da ta samu daga Babban Bankin Raya Ci Gaban Afirka domin bunƙasa harkar noman koko sakamakon gurbacewar ruwan noman koko a ƙasar, kamar dai yadda shugaban hukumar koko a Ghana, Joseph Boahen Aidoo, ya yi ƙarin bayani, yana mai cewa.
All the rivers in the cocoa growing areas are polluted.
Duk kogunan da ke matsugunan da ake noman koko sun gurbace. Hukumar koko a baya-bayan nan ta samu tallafin miliyan 600 na dalan Amurka daga Bankin Raya Ci Gaban Afirka domin bunƙasa harkar noman koko. Amma mun mayar da miliyan 250 daga cikin kuɗin sabida matsalan gurbacewar ruwa da ka iya haifar da natija mara kyau a ƙoƙarinmu na samar da isasshen koko.
Eventually you have to return 250 million.
Hakkar ma'adinai ta barauniyar hanya ta yi sanadin ficewar manoman koko a gonakinsu, kazalika wasu sun gaza ma noman sabida wahalan da suke sha wajen samun ruwan noman koko. Har in ko ba ɗau mataki ba, to sashin zai fuskanci koma baya sosai, in ji Sa'idu Suleiman, mai sharhi ne kan harkar samar da koko a ƙasar Ghana.
Ka san aikin gona fa da ruwa. To yanzu galamsen nan ya ɓata musu ruwa ne sam. Ka zo kana da gonanka, kai aiki, kana ni ruwa ka yi, she ka je nisa, ka je ka fetch ruwa ka zo. Ruwan da zaka je ka kawo ma, ruwan ma bai safe ba. Ba hankali ba, abin zai affect production in general. Production koko yanzu ma in ka duba abin da gwamnati aka nemi a sayar shekaran ga da kanshi, ba mu yi mun samu ba. In ba an duba an magance abin ba, ba ted ba, ina jin mun je kasa ma da haka. Sabila in ka lura, akwai ƙasashe kuma da su ma yanzu sun doki aikin kamar serious ne. Ka duba China, sun zo da wani system daban fa, sun shigo cikin kokon ga. Shi yasa in ba duba an gyara ba, ba second ba, baya baya za mu je.
Wani rahoton baya-bayan nan da babban bankin ƙasar, wato Bank of Ghana, ya fitar ya nuna cewa an samu raguwar miliyan 200 na dalan Amurka cikin kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu ta hanyar fitar da kaya zuwa ƙetare, abin da ta alakanta da raguwar koko da ake samarwa a ƙasar. Dr. Najib Ibn Hassan mai sharhi ne kan harkan tattalin arziki ya ce wannan ka iya yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin ƙasar.
Za a wayi gari za mu rasa ayyuka da yawa, bi mana unemployment zai sanani. Sa'annan kuma production koko kuma za shi kasa, bi mana ma yau ka duba ana batun $200 million da aka yi tara ta wurin batun noman koko. Zai kuma kawo magana kuma cikas wurin batun revenue, bi mana kuɗin za mu samu foreign exchange. Don me? Za mu sai da koko kasan waje, za mu samu dollar, kudade da yawa su cikin Ghana, wanda zai taimaka ya bar cedi har bashi. Wa'annan dukan nan ba samu koko an je an export ba, an kai waje ba, na samu wannan kuɗi.
Ta ko ina mafita? Gwamnatin Ghana dai ta jaddada matakan da take ɗauka wajen ƙara muhallin ƙasar, ciki har da gurfanar da masu haƙar ma'adinai ta barauniyar hanya tare da kona na'urorin haƙar ma'adinan. Amma kuwa duk da ƙoƙarin, ana ganin ya kamata gwamnati ta sake bullo da wasu sabbin tsare-tsare, musamman na haƙar ma'adinai. Yiwuwar hakan zai iya ba da gudunmuwa wajen ɗakile wannan matsala da ƙasar ke fama da shi. Ana sa ran kokon da Ghana za ta fitar a bana zai ragu da kusan kashi 40 cikin 100, wato kasa da abin da ake sa ran zai kai metric ton 820,000, kamar yadda majiyoyi daga hukumar kula da koko ta ƙasar Ghana suka bayyana. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam. To yanzu kuma sai Jamhuriyar Kamaru, inda sojojin ƙasar suka ce sun sami kuɓutar da wasu mutane 300 'yan asalin Najeriya daga hannun 'yan bindiga tare da dawo da su a yankin arewa mai nisa na Kamaru. Wannan nasara dai ta samu ne ta hanyar wani sintirin haɗin gwiwa da rundunar dakarun ƙasa da ƙasa, kamar yadda Muhammadu Rabi'u ya aiko mana da wannan rahoto.
Rundunar Bir ta Operation Alpha da aka tura daga sashin Logon da Shari a yankin Kamaru zuwa da Banga da ke ƙasar Najeriya ya yi nasarar ceto ɗaruruwan mutane daga hannun masu garkuwa da mutane. Kimanin yara 191, mata 99 da maza 10, dukkansu 'yan Najeriya ne suka kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan. Ilun Malam Na'iya ya ce.
Alhamdulillah, mun samu mun tsira. Ɗaya daga cikin waɗannan jami'an tsaron Kamaru suka ce ta hannun waɗannan azzaluma a wannan ƙauyen da Ta shashi Najeriya. Amma akwai watannin da muka samu muka yi hannuwansu. Daga baya jami'an tsaron Kamaru da suka samu suka cete mu. Yau ina zaune ana, amma hankali na bai kunta ba. Fata na da samun koma je tawar da iyayena, su ma suna nan lafiya.
Kwanaki kaɗan gabannin bikin cikar shekarar ƙasar Kamaru karo na 52, jami'an tsaron ƙasar ta hanyar dakarun ƙasa da ƙasa sun ƙara ƙaimi da ƙoƙarin yaƙi da ƙungiyar Boko Haram da aka kwashe kusan shekaru 10 ana gwabzawa da su. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ɗauke da makami ta yi sanadiyar kasancewan sama da 'yan gudun hijira 80,000 cikin sansani na 'yan gudun hijiran Minawao a yankin Arewa Mai Nisa. Mijin Yawa Bakari, gwamnan jihar Arewa Mai Nisa, gani yake yi cewa.
Abin da ba a ce komai, girbin yayi, Boko Haram ta sha kashi in aka duba da wato mutane da aka ceto daga hannunsu da kuma wato makamai da aka kwaco a hannunsu. Dacen a yankin Arewa Mai Nisa, shekaru 3 da suka shuɗe, mutane ba su kaiwa da kawowa an da ran su yake so. Fitinu da 'yan Boko Haram suke haddasa ko a ina cikin yankin. To amma da jami'an tsaro suka yi kukan kura, suka watsu ko ina da ina, gashi da yanzu kowa na gudanar da al'amuransa ba tare da fargaba.
A cewar hukumar gudanarwa, tuni an fara tuntuɓar hukumomin Najeriya domin mayar da su gida a makonni masu zuwa. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su, wata mata ta haihu sa'o'i 24 da suka wuce, dukkansu na asibitin soja masu ƙwararrun likitoci. Bala Ahmadu na mai ra'ayin cewa.
Hakika muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya fara samu a cikin wani ibtila'i da muka tsinci kanmu, kuma ya ƙoƙari fitar da mu wannan cikin ibtila'i. Hakika wayannan soja sun ba da gudunmawa matuƙa a taimaka mana, sun yi jihadi babba. Ba abin da za mu ce musu face gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma mu gode musu. Muna miƙa kukanmu ga gwamnatin Kamaru ta yi ƙoƙari yadda za yi mu samu mu koma ƙasa, domin mun tsinci kanmu a cikin halin kakani kaye.
Tun watan Disambar 2020, ƙungiyar nan ta Boko Haram ta tsananta kai hare-hare kan fararen hula a garuruwa da ƙauyuka da ke yankin Arewa Mai Nisa, inda suka kashe ɗaruruwan mutane tare da ƙwace gidajensu. La'akari da haka ne, gwamnatocin ƙasashen da abin ya shafa suka ɗauki ƙwararan matakai domin ƙara ba da kariya ga al'umma masu rauni da kuma tabbatar da cewa martani da jami'an ƙasa da ƙasa ke yi kan tashe-tashen hankulan na mutunta hakkin bil'adama. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
Ta gaida Muhammadu Rabi'u. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Salamu alaikum mai sauraro. Barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau shirin Yanayi da Muhalli zai yi duba ne akan harsashen ambaliyar ruwa na bana a Najeriya da kuma ambaliyar ruwan da aka samu a birnin Dubai da kuma dalilan da yasa yake da muhimmanci mutane su kiyaye irin ruwan da suke sha. Sunana Aisha Mu'azu. Bisa al'ada, duk farkon shekara a Najeriya, ma'aikatan da suke da alhakin sa ido akan yanayi da ruwa sukan fitar da hasashen yanayin damina domin al'umma su kasance a faɗake, musamman ma gwamnatoci, domin su yi tanadin matakan kariya da tallafi ga al'ummomin da za su fuskanci ambaliyar ruwa. Lamarin da masana suka daɗe suna bayyana cewa ba a fafe gora a ranar da za a yi tafiya. Sannan wannan ba aiki ne da ya rataya a wuyar gwamnati kaɗai ba. Hasashen na bana wanda aka sanar a watan jiya na Afrilu ya yi nuni da cewa ƙananan hukumomi 148 cikin jihohi 31 suna fuskantar barazanar ambaliyar ruwa mai tsanani. Dr. Umar Sale Anka, shugaban hukumar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, ya yi tsokaci a matsayinsa na ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya.
Matsayinmu na 'yan ƙungiyar rajin kare muhalli, ko da yaushe muna daɗa sanar da ku cewar aiki ne da ya shafi da mu da ku, ku 'yan jarida da kuma mu wayanda ake ganin ƙwararru da kuma mahukunta, na cewar ga shawara ta farko da muke bayarwa shine a kiyaye ta hanyar sanarwa.
Daga hukumar NIMET ta sanar da abin da ake hasashen zai iya faruwa, abin da muke fara yi shine a faɗakar da mutane cewar ga illolin, ga matsalolin. Kuma hanyoyi na farko shine cewar a guji cike guraben da ruwa suke wucewa, domin wannan shine mataki na farko. Kuma a ɓangaren gonaki akan samu masana da ƙwararru su nuna wa manoma yadda ma za su shuka a same ta da wuri, domin ba sami iri da wuri ba, wannan barnar babu yadda za ka yi da ita. So ana samun iri wanda yake da juriya, wanda ko ruwa ya shanye shi, idan ya taso ya zuke, zai iya ci gaba da rayuwarsa. So wannan ɓangare ne na masana da suke iya yin wannan faɗakarwa ɗin. To mu kuma mukan